Sifofin muminai guda bakwai, kuma a cikin surar muminai din, sunan Suratul Muminun, kuma sai Allah ya ambaci sifofi bakwai na muminan. Ka kalli alaƙa tsakanin sunan sura da sifofinsu, kwaɗaitarwa ne. To Allah ka bamu. Ita ce sura mai lamba 23 daidai in ka taso daga Fatiha, Bakara, za ka je ƙasa. Tun daga aya ta farko zuwa aya ta 11 ciki sai Allah ya ambaci sifofi. In kai lissafi guda bakwai na mu'mini kai tsaye, sai Allah ce qad aflahal, lalle mu'mini sun ci riba. Tabbas in dai mu'mine ne, to a wurina su kwantar da hankalinsu. Shine ma'anar magana. Allah da ya san menene cin riba, mecece nasara, na'am, shi ya faɗa. Shi mumini din, shi hanyoyin samun riba din. Ya ce in kana da imani, kwantar da hankalinka. Kamar kai ne a ce da kai idan kana da credit kaza a jami'a, karka ji tsoron komai, sai kai murna ko dan za ka samu admission a duniya kenan. In dai ka zo da sifa kaza kaza, za mu aura maka irin, sai ka ce to ina da su har da ma ɗori, sai ka kwana baka yi ba saboda murna. To nan fa Allah ne ke magana, Allah ne ke faɗi, ya ce muminai sun ci riba. To kila ka ce ah, to ina ciki. Sai ya faɗi sifofi a wannan wurin, mu je su. Sifa ta farko ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda a cikin sallolinsu kenan, ba masallan shi ba ne, sallolinsu. Kana makanka ne ta yi Ubangiji ne sallah ayin sai mai to wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi inna Allaha la ghaniyun 'anil alamin. Waɗanda a sallolinsu suna da khushu'i. To nan ne wato maganar. Kafin ka kai ga wannan, ya faɗi sifa. Sifa ta farko suna, to menene khushu? Suka ce shine karyewan zuciya a gaban Allah, makyarketa a gaban Allah, halarto da girman shi. In ka ce Allahu akbar, ka san me kake faɗi? Abin da kake cewa, duk wani abin da ke ganin shi babba ne, to Allah ya fi shi. Abin da kake faɗa ke. In kana neman ɗan gwagwarmaya, babu irin musulmi, gwagwarmaya mai ma'ana. To domin ka ce duk abin da ya da'awar girma, to ba haka ba ne. Allahu akbar min kulli kabirin. Na'am, to abin da ka faɗa kenan. To amma kuma ka ce Allahu akbar, kana so sa gemu a sallah, ina akbariyancin? To ka ce Allahu akbar, kana sallah ma kana ta hamma ta ba gaira ba dalili. Ruku'u ba kyau. Akwai mai ruku'u haka yadda ko ganin nan ba, yana ruku'u kuma ya yage haƙori, shi mana cikin muflihuna. A ina ko ka iske ainihin mutum yana sallah amma Allah Allah yake a sallah mai fita. Ina za ka yi, Abdullah? Masallacin da kake jira na Allah ne, inda kake hanzarin fita dai na Allah ne, abinda za ka je neman ma na Allah ne. To tsaya gun mai shi baka mana. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Abinda aggare ku karewa shi kai, na Allah baya karewa. To sai Allah ya ce mumine sun ci riba. Su waye ci? Na farko, waɗanda a sallah suna makyarketa. To shine muke ganin dan kar mu yi hasaran irin wannan sifa mai kyau, duk abin da zai ɗauki hankali a sallah, da Allah mu haƙura da shi. Kaga waya, tare da alkhairinta, tana kuma da haɗari sosai. Na kira ta ni'ima kuma niqima. Ni'ima ni'ima, niqima azaba. In ta shagaltar da kai gabarin, to me amfanin ta ne? Ni ina ganin in batta a gida mana kawai dan samu natsuwa. In ku zan zo sallah, to in kashe ta kawai. Sai wallahi malam na manta ne. Sai a yi ta kiran ka, ka manta ne, ka manta ne. Amma baka mantuwa a police station, ko in ka je baka mantuwa wurin. Je ka kotun alkali, baka mantuwa wurin. Inda ma suka rubuta "No horn here", baka yi. Idan kake mantuwa? Masallaci. Na'am, to ai Allah ya riga ya faɗa, shikenan. Ga sifa ta burga ya rage naka. Amma tun da haka, kai da kake magana ma sai ka manta wata ran, saboda mutum ne kai, ba wani ake magana ba, wanda shi halinsa ne haka. Sifa ta farko kenan.
Saboda kada mutum ya rasa wannan kankan da kai a sallah, suka ce kaga idan ma lokacin sallah yayi, ga kuma lokacin cin abinci, fara da abinci. Masu cewa ai ci na gaba da sallah, ba haka ba ne. Ai sallah ce dan a tsare mata matsayinta aka ce ci abincin tukun. Shi ma in dai garin ci lokaci zai wuce, ka bar abincin mana. Sifa ta farko. Sifa ta biyu, sai Allah ya ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Mu'minan da nace sun ci riba a wannan wurin, game da lagaw suna kau da kai. Mumini saboda lokacin shi na da tsada ba me lagaw ne? Suka ce lagaw duk magana ya sassa lagaw ce. Ka ƙarya lagaw ce, din ya sassa ce. Kaga gulma, kaga annamimanci, haɗa faɗa tsakanin mutane, gutsuru tsoma, lalaɓi jefar, ya kuci tora, duk wannan aji ne na mai ainihin allagau. Alfahari da kuri da ruba da kakaci, duk aji na lagau. Mumini bayi wanda ke sai jiki wannan layi ga abin da Allah ta'ala ya ce a sura mai lamba 25 aya 72, sai ce mai wa idza marru bil lagwi marru kirama. Ibadur Rahman kenan, suratu al-Furqan. Cikin sifofin bayin Allah mai rahama, in suka tada lagaw suna kawo da kai. A tsaya ana janja akan bol, ai lagaw ne ai. Yaushe kake da lokacin? Sifa ta biyu. Sifa ta uku ya ce wallazina hum lizakati fa'ilun. In dai mu'mine ne, wallahi suna ba da zakka. Ashe duk wanda ke wasa da ba da zakka kuma ta haushi, sharuɗa sun tabbata, abin da zai hana fidda ita duk babu su, tammati shuru wanta fatil mawani, baya ba da zakka, to baya cikin su. Zakka akan kuɗi, zakka akan amfanin gona, zakka akan dabbobi, zakka akan kayan ciniki, huɗu kenan. Wasu suka ce zakka ma akan baramu duk za a fidda musu, ba rikazi ba. Nawa muke fidda zakka yadda ya kamata? Sifa nawa kenan? Sifa nawa kenan? Uku. Sifa ta huɗu ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. In dai mu'minan da nace sun ci riba ne a wannan wurin, wallahi game da farjin suna tsarewa. Babbar magana, ba sa zina. Muna son mu sami al'ummar da za a ce saurayi lokacin da shi da amare shi ba wanda ya taɓa sanin wani ko wata a waje sai a wannan lokacin. Ba ƙaramin aiki ba ne kuwa, saboda zamanin fitina ne yau. Fitina ga ta nan ta tinkaro. Cikin alamomin tashin kiyama ƙanana guda 20 da malamai ke magana, da suka koro 10 farko, suka ce wa takfurul fitanu, fitintunu iri-iri za su bayyana. Fitina a aƙida, fitina ta kashe-kashe, fitina ta sha'awa, son zuciya, zina har a yi mata kwalliya da ado a wasu wuraren, ba a majin kunyar Allah, astaghfirullah. To muminan da Allah ce sun ci riba fa, suna tsare farjinsu. Abin da ke taimaka ma tsare tsiraici kuma shine tsare abin da ke jangolo rigima zuci, kallace kallace. Ki zo ki bayyana adonki, kina kwalliya akan titi, yar uwa. Wani mutum da ya musulunta, asalin shi ba musulmi ba ne, Muhammad Ali, ya ce da yarsa, ya ce ya ke yata, idan Allah yana son ya ce duk abu wanda ke da kyau kai sai kin ga Allah ya ɓoye. Ya ce kalli gwal, kalli diamond, sai an sha wahala ake samun su. Ya ce to jikinki ya fi gwal da diamond, shi sa Allah ce ki rufe jikinki. Karatun da ko aya sai haka ko za ta gaya maka, ma'ana kamar ya ja aya. Kuma musulunta yi, ya mutu kusan shekaru 4 da suka wuce ko 5. Allah ya ramshe ji kanshi. Suna tsare farjojinsu, illa ala azwajihim, sai in matayensu ne. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa, ya Allah ka yassara aure tsakanin samarinmu da kuma 'yan matanmu da kuma dukkanin masu neman auren. Ya Allah, a daina wahalar da al'umma. Mafi alkhairin mace wadda ba a sha wahalar aurenta ba. Allah ka sa mu ƙara ganewa. Sai dai in matayensu ne ko ƙwarƙwarorinsu, lokacin da ake ƙwarƙwarorin kenan. Sai Allah ce waɗannan ba ababen zargi ba ne, ghairu malumin. Sai Allah ce faman iftaga wara'a zalika, Duk wanda ya nemi biyan buƙatar farji, biyan buƙata jima'i, ba ta waɗannan hanyoyin biyu ba, ba matar shi ba, ba kuyanga ba lokacin da ta halatta kuyanga ɗin, to waɗannan su ne 'yan ta'adda. A ce mutum a gun Ubangiji yana kallon shi ɗan ta'adda ne, ɗan ai mutum ya gama yawo. Kana tafiya a ban ƙasa, mala'iku na ga ɗan ta'adda nan, ga 'yar ta'adda, har ka mutu, har ka je ɗan ta'adda da irin wannan mummunan lamba. Ƙasashen duniya in suka ce suna neman 'yan ta'adda, kallon da yake shiga uku. Zunan Allah ne ya ce kai ɗan ta'adda ne ko shi ɗan ta'adda ne, ai bala'i kai bala'i. Da haka babban maganin zunubi tuba kawai, babban magani istighfari. Ya Allah, mun tuba zuwa gare ka Allah, ka karɓi tuban mu, ka kare mu fada cikin sabo ya Allah. Sifa ta huɗu, sifa guda biyu in ka hada da wannan shida a aya ta gaba, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mu'minan da Allah ce sun cire ba su da game da amanoninsu da alƙawura suna kiyayewa. Amanatihim, mecece amana? Idanunka amana ne, izinci kallon haram. Hannunka amana, kar ka taɓa abin da yake ba naka ba. Tsiraicinka amana, ƙafarka amana. Iyayenka da suke raye, in suna raye, amana ne sauke haƙƙinsu a kanka. Ina ko sun mutu, kulawa da abotan da ke tsakaninsu da abokaninsu, ka ce abokin babana yana gari kaza, yana barin jinga inguwa kaza, amana ce ba ta yanke muddin kana raye. Musamman ga matasa da kuke da iyaye a raye, muhimmin lamari ne. Tsakaninka da yayanka amana, ka ba su ilimi, yau sun yi azkar, ka kawo sun yi sallah cikin jama'a, ka kawo, ka sa ido kan abin da suke gani a talabijin da intanet da WhatsApp da hotuna na Instagram. Wai har ka samu 'yan mata suna tallata tsiraici suna tura mazaje. Kin zama alade, kin zama kamar jaka. Ta ya za ki yi tsada gun wanda zai aure ki? Misali, na san sai da ma irinki shi ma sai tuna shi tsiraicin gare ki kenan misali. Wace rayuwa ce wannan? Ina za mu tafi ne? Ya Rab, Allah kawo mana ɗauki, ya arhamar rahimin. Amana kenan, amana kuɗi. Wani da Allah barin baka amanan miliyan 1 ka aje min, ce ne wallahi ba zan iya ba, kuɗi fitina ne, ina tsoro kan na ci. Ya fi maka alkhairi da ka karɓa dinga ce wallahi tallahi daga baya ba zan iya ba, dalili ba zan iya jurewa ba. Ya fi ka karɓa. Wani sai karɓa, tun da bai dawo ba, bari in sa ta a kasuwanci kafin ya dawo. An buɗe ƙofar fitina. Haka na faruwa da yawa. To Allah ya ce waɗanda suka ci riba sukan tsare amanoninsu da kuma ahadihim. Menene al'ahad? Al'ahadu, misali, ana rigima tsakanin ƙasa da ƙasa, sai aka ce to a haƙura da faɗan nan, a zo a zauna a teburin shawara, a ƙaddamar da abin da ake kira tsagaita wuta ko waqfu itlaqin nar ko kuma ceasefire. Saboda haka an yadda an yi ceasefire, sai ɗaya ɓangaren sai ya laɓaɓo ya kai hari bayan shi ɗaya ɓangaren ya aji makami. Wannan kaga karya ahadi ne. Mumini baya haka. Kai ba ma wannan ba, duk mutumin da suka yi da mace zai aure ta aure, za su yi aure, ta yadda ya yadda, sai ga wata sai watsi da ita, ka karya ahad ana. Sai inda sharaɗi, to zan yi, amma in na ga wanda tafi ki zan haƙura da ke, ta ce na yadda, shi magana ta ƙare. Yau an kasa abebe gwari-gwari ai. Haka ita ma ta ce duk wanda ya fi kuɗi na zamanin kuɗi ne zan je zuwa gare shi, tun da kwaɗayin tsiyaye mana yawa yau. Allah ka gyara halayenmu. Wannan kenan. Sai kuma sifa ta ƙarshe, Allah ta'ala ya ce muminai na gaskiya su ne wallazina hum ala salawatihim, ya suna tsara sallolinsu. Kaga ya fara da sallah, ya kulle da sallah, dan ka san matsayin sallah. Waɗannan su ne sifofi guda 10 na muminai, afon guda 7 na muminai a cikin Suratul Mu'minun. Sai Allah ya ce waɗannan su ne magada. Da ya ambace su ce ulaika humul warithun. Kaji masu cin gado. Kuɗi? La. Kujerar mulki? La. Me? Alladhina yarisuna al-firdaus hum fiha khalidun. Za su gaji firdaus a ciki har abada.
اللهم اجعلنا من أهل الفردوس. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل يا رب العالمين. Ya Allah, ka ba mu ikon kiyaye sifofin nan ya rabbal alamin, da ire-iren su duk inda ka ambata ya Allah. Za mu faɗa, amma aiwatawa na mana wahala saboda kasawa irin tamu ya Allah. Allah, ɗaukinka da taimakonka da tayinka ya rabbal alamin. Allah, ka ba ƙasanmu jagoranci na gari. Siyasar da zai, Allah ka sa shugaban nagari su fito ya Allah. Sannan ka ba mu iko musu da'a in ba su kauce hanya ba. Ka kiyashe mu da sakarcewan imani da susucewar imani ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.